Muhimmancin karatun Alkur'ani a cikin watan Ramadana, muhimmancin yana da yawa. Na farko, Allah ya gaya mana: sharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Watan Ramadana wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alkur'ani a cikinsa, ba saukarwa na a rarrabe ba, saukarwa jumlatan wahida. Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauko Allahul Mahfuzu a Qur'an daga Allahul Mahfuzu ya kawo shi nan Baitu Izza a cikin watan Ramadana, kuma a cikin wani dare da ake kiransa Lailatul Qadr. Kuma wannan daren ta kasance a cikin watan Ramadan. Saboda haka karanta Alqur'ani a cikin watan Ramadana aba ce wanda yake da fadala da yawa. Ta inda za mu fahimci wannan, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya gaya mana duk mutumin da ya karanta Alqur'ani harafi ɗaya ba tare da alwala ba, ana ba shi lada guda 10. In mutum ya karanta Alqur'ani da alwala, ana ba shi lada 25. Sannan in mutum ya karanta Alqur'ani kowane harafi a cikin sallah, sallan ma a zaune ba a tsaye ba saboda darura, wannan ana kowane harafi ana ba shi lada guda 50 ne. Sannan in mutum ya karanta Alqur'ani a cikin sallah a tsaye, kowane harafi ɗaya ana ba shi lada guda 100 ne. Wannan a wajen Ramadana kenan. In an shigo watan Ramadana, kowace hasana ƙwara ɗaya ana ninka ta so 70 ne. Babu abin da ba zai kusanci Allah tabaraka wa ta'ala da shi a cikin Ramadana irin karatun Alqur'ani. Daga daren da aka ce an ga watan Ramadana, Ramadanin ya shigo ɗin kenan. To ga tun daga wannan daren, mai irin wannan azma zai iya ɗauko Alƙur'anin sa ya karanta izufi 2. Daga nan sai ya ci gaba kullum ya karanta izufi 2. Za a kammala azumi daidai da lokacin da shi kuma ya samu khatama ta Alƙur'ani mai girma. A wannan yana da matuƙar muhimmanci ga wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi iko. Wanda kuma Allah ya sa bai iya karatun Alƙur'ani ba, sai abin da ba za a rasa ba na surori, to ina ba shi shawara a rayuwarsa ya yawaita maimaita Suratul Ikhlas tare da basmala. Ma'aiki alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa Suratul Ikhlas tana daidai da sulusin Alƙur'ani, ɗaya bisa ukun Alƙur'ani. To tunda mutum zai iya maimaita karatun Alƙur'ani daga Bakara har Nasi ba, ya san wasu abubuwa daga Sabbi zuwa Nasi, bai wuce iya nan ba, shi ma bai kamata ya zauna babu karatun ba. To sai ya zama to a rayuwa ya maimaita karanta Suratul Ikhlas tare da basmala. Duk sanda ya karanta kafa uku, an ba shi ladan wanda ya khatima Alƙur'ani mai girma, saboda fadala irin ta Allah tabaraka wa ta'ala.